Ɗazun nan naga wani yana analysis akan harkar abinci. Yanzu ba ku gani ba, a baya ana ta kiraye-kiraye abinci ya yi tsada, ya kamata a bi hanyar da za a bi. To yanzu sai ina ganin wannan Ramadan ɗin kusan shine na farkon da aka samu ana shiga Ramadan abinci yana sauka. Haka ne? Amma a ɗabi'a kusan kowace shekara in za a shiga Ramadan abubuwa mai tashi suke. To wai yanzu wannan abin da aka fara samu, to yanzu wasu na nan suna magana, to wai kuma za a karya arewa. Dan ka gane ba wanda zai wa mutane daidai. Saboda haka yanzu arewa ta ɗagu shine mutane su ci gaba da zama cikin bala'i. Sai ka ga mutum ya je ya sai da gidansa fa, gida su kutum fa, sai ya je ya sai masara ko shinkafa ya ajiye, yana jiran wai in ya sai gida ɗaya da ita, in ta tashi ya je ya siyar da ita, ya sai gida uku ko huɗu da wannan. Wannan fa shine fa fatan da muke wa kanmu, shine fatan da muke wa. To shine yake faɗa cewa a bara siga ga yadda take, bana ga yadda take. Ya ce amma har yanzu ka je shago za ka samu masu ƙullawa, masu aunawa, wani kusan ya ce kowane mudu sai ya ci ₦500 a kanta. Ya ce ga shinkafa ta sauka, ga masara ta sauka, ya ce amma har yanzu gidajen abinci babu wanda ya rage kuɗin abinci. To da Allah, wannan yana cikin kishin ƙasa ko rusa ƙasa? In abu ya tashi, in kun ɗaga ba laifi ba ne, amma in ya yi ƙasa ku yi me? Ku dawo ƙasa. Wannan shine abin da ya shafi ainihin wato kishin ƙasa.